Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Samira, Sharu.
Ranka ya daɗe.
Kun ga dai yadda mutanen nan suke so su gabata tafiyar mu ko? Amma ya kuke gani, menene mafita game da umarnin da Umar Hashim ya bani?
Yauwa oga, tun daga yanda abin ya kasance, ni ina ganin ka biya su kuɗin mana kawai oga.
Ka ji sha-sha-sha. Kan na ƙara jin bakinka. Ko dai kai ma so kake ka fara mara musu bayani ban sani ba?
A'a, ko kaɗan ranka ya daɗe. Ina tare da kai duk rintsi duk wuya, ba zan juya maka baya ba.
Sha sha sha. Ta inda Ali yake burge ni kenan. Da shi ne ba wannan shawarar zai bayar ba. Samira.
Amurka ya daɗe.
Sau tari kanke na yawan kawo wuta, musamman ma lokacin da matsala take rububin shanye ni. Ya kike ganin za mu bullo wannan al'amarin ne?
Hajiya Nafisa, ranka ya daɗe. Domin ita ce daidai da Umar Hashim. Sai dai kuma kash inda gizo yake sakar. Yanzu ita ba ma'aikaciya ce a cikin wannan ma'aikatar ba.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, zan iya shigowa?
Kamar ya ki shigo bayan ban san ki ba?
Eh, ai na san baka san ni ba, amma ni kuma na san ka. Umar Hashim, Chief Accountant na babban ma'aikatar kamfanin Matawalle. Tun daga tsayuwarka na hango ka, hakan yasa na tsayar da motar da nake ciki na zo gare ka.
Za ki iya shigowa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranka daɗe. Yau Wasima ta shiga cikin motar tashi.
Da kyau.
Kuma sun tafi sun bar wajen. Eh, sun tafi.
Shamaki.
Za ka iya dawowa.
Na ce ranka ya daɗe, ba buƙatar na bi su, na bi bayan su, wai in bi su, ba buƙatar na bi bayan su.
Babu buƙatar hakan.
Okay sir. Okay sir. Okay. Thank you sir. Okay sir.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Alhamdulillah, tarkona ya kama kurciya.
Amma fa wannan salon da ka ɗauko salo ne mai matuƙar wahala. Kaga za ka ɓata lokacinka, ka ɓata maƙudan kuɗaɗenka.
Dole zan cimma gaci a cikin wannan al'amarin. Kaga, Alhaji Sallau, ina son in jefi tsuntsu biyu ne da tsakuwa ɗaya. A yanzu ba na buƙatar wancan filayen na wajen mataccen. Zan taka wuyan Umar Hashim domin neman biyan buƙatata. Kuma a cikin matsalar da zan sa shi akwai rusa ma'aikatar Matawalle domin tayar da tawon ma'aikatar da ta durƙushe.
Duka ɗan wannan shirin naka?
Ka jira ka ga yadda al'amarin zai kasance. Alhaji Sallau, ban fara wannan shirin ba sai da na shirya tsaf, na kuma lissafa na ga ina ribar take. Na yi bincike tsaf akan Umar, kuma na sake bincike domin sanin abubuwan da suke faruwa a wannan ma'aikatar. Wannan dalili ne ya sa na ɓullo masa ta wannan hanyar.
To amma shin Umar Hashim kana ganin zai iya barin aikinsa? Ya bi wannan hanyar da yake ganin ba shi da wani tabbas a kanta?
Alhaji Sallau, Umar Hashim mutum ne mai son gaskiya a kodayaushe, mai kuma ƙoƙarin ganin an aiwatar da ita. Wannan dalili ne ya sa na san cewar zai biyo ni. A lokacin da ya biyo ni, zan yi amfani da damar da ya bani. Ni kuma zan ƙoƙarin lalata masa rekod na rayuwar shi. Daga ƙarshe sai in yi watsi da shi.
Alhaji, Alhaji. To sai ka ce wanda aka kawo maka wuta wani gate a ciki, ka buɗa ka ga menene a ciki, baka abun nan ba, ka tsaya Alhaji, kai ba kai magana ba, kai baka abun nan ba. Me ke faruwa ne?
Babu abin da yake faruwa illa wannan cikakken bayani da aka kawo. Kamar wanda ya niyyar yin sallah ne, ka san sai ka yi tsarki, ka yi alwala mai kyau, sannan sallah ka za ta karɓu.
Gaskiya ne.
To wannan evidence da muka samu akwai buƙatar in yi karatun baya. Ita ce za ta ba mu damar abin da zai sa gabanmu ta yi mana tafiya mai kyau.
It's good. Gaskiya ne. Daɗina da kai Alhaji, kana da kai, kai hange kamar mikiya.
An gama fa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sai yanzu?
Eh wallahi.
To ya wajen mai jikin?
Ciki alhamdulillahi.
Ubangiji Allah ya sa ka fara ni.
Amin ya Allah.
Allah ya bada lafiya.
Amin ya Allah. Na ji an ce mutumin ya zo ofis.
Yana nan ciki ya zo.
Ya banga motar ba.
Ai mutanen sun karɓe kan keke NAPEP ya zo.
Oh, duniya juyi juyi. Mutumin da yake zuwa a mota gashi ya koma zuwa a keke napep.
Duniya fa ce. Ka ma yi gaskiya ya ka cika balle ƙarya.
Bai ga komai ba, kaɗan ya gani.
To, Allah ya kyauta.
Amin da alfarma annabi. Sai dai mashi fata Allah ya shirya shi in yana da rabon rahamarsa.
Amin ya Allah.
Mu shiga ofis.
In ba so za a yi ba.
Salamu alaikum, ranke daɗe.
Yauwa, barkan ka dai Jibril.
A ranke daɗe, dama wata larura ce ta taso. Umar Hashim ya rufe ido akan wasu kuɗin buhun shinkafa buhu 100 da ya salwanta a hannuna. Ya dage wai sai na biya, ranke daɗe. Shine nake so ki shiga cikin maganar komai ya wuce.
Jibril, wannan lamarin fa abu ne mai girma. Ka gani kuma yanzu ban ma daɗe daga fita daga na matsalar ba. Sannan mai girma Matawalle ya yi min kashedi kan shiga sha'anin da ya shafi ma'aikata.
Yanzu shikenan babu wani abun da za ki iya yi, Hajjaju?
Ba haka ba ne, ka fahimce ni Jibril, ni kaina yanzu sai na canja salon takuna don cimma burin komai da na sa a gaba.
Assalamu alaikum.
Amu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ah, sassannin ku Hawwa'u.
Sannu.
Yau wasanni ki. Lafiya kalau, ya gida? Sannu, yau wasanni. Yauwa. Yo ke Fati. Ai mutumin ya ƙaro wulaƙanci. Idan aka gaishe shi sai ya ga dama ya ansa ko kuma ya ɗaga hannu.
Eh lalle Zainab, Jibril ya karo wulakanci, sai dai mu bi shi a hankula.
Wallahi kuwa, ai a yanayin da ya zo babu alamar saduda a tare da shi.
Ai zuciyar nan ta Jibrin tsaye take kamar zuciyar kafiri. Kin ga yanzu muna ganin ai ya dawo cikin ma'aikatan nan abu zai yi sauƙi ko? To ba sauƙi, ciwon arni.
Taɓe.
Fati, ya wajen masu jikin?
A jiki da sauƙi alhamdulillahi.
To Allah ya sauke, Allah ya bada lafiya.
Amin ya Allah. Amin.
Wai kuwa Zainab.
Samira.
Ranka ya daɗe.
Ƙofar da nake tunanin a buɗe take, a ƙulle take. Akwai wata?
Yauwa oga.
Malam, ba kai na tambaya ba. Ka rufe min baki. Ina jin ki, Samira.
Ranka ya daɗe. Mu manta da cewa Hajiya Nafisa ba ma'aikaciya ba ce a cikin wannan ma'aikatar yanzu. Amma dai ai jinin mai girma Matawalle ce. Don haka akwai rawar da za ta iya takawa, musamman al'amari irin wannan. Tunda kaga tsakaninta da Umar Hashim akwai tsakuwa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mana. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai Baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata, shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska. Ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo. Duk mai lakabin suna Gambo wani lokacin har ma ya fi tagwaye kwari. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government. A har kullum ina gaisuwa ta ban girma da jinjina ga Excellency ya zagato Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah shi ne da zamani. Ya fifita wannan cibiya ta Almubaraka a halin yanzu ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV har ma a sha a warke. Mai cutar kariya, ma'ana cutar sikila. Wannan maganin shi ne ya dace da shi. Da yardar Allah, in har mai larurar ya amfani da shi, ko yaro ko babba, maganin yana korar cutar da gaggawa cikin hanzari da yardar Allah.
Wayannan cututtuka Dr. Gambo ya faɗa, har yanzu wannan cibiya tana bayar da magunguna na magance irin waɗannan cututtukan da suke damu ku da izinin Allah. Babu wata hujja ko dalili da mutumin da zai iya tabbatarwa da kansa ba zai magani. Domin faƙad ta dawon Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kansa ya yi magani. Kuma ya bayar da magani da kansa. Saboda haka baka da hujja ko dalili kana da ciwo ka ce ba za ka sha magani irin na ganyayyaki da sassaƙe-sassaƙe ba. Babu hujja ko dalili da mutumin da zai ce idan ka ba shi aya Alƙur'ani a rubuce, ko ka karanta masa aya Alƙur'ani, ko ka haɗa masa da wani ganye ko sassaƙe ka ba shi don maganin ciwonsa, ya ce ba zai ba da ko kwabo ba a ciki. Don haka daidai ne mutum ya baka maganin gargajiya, ya baka kowane irin ganye, ya baka kowane irin haɗi da zai yi na ganye tare da aya Alƙur'ani, kuma ka biya shi. Wannan ya yi daidai. Hasali ma dai ƙarya ce, zamba ce, cuta ce a ce mutum ya ɗauki magani ya baka ba tare da ko sisin kwabo ba.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Muna ƙara gode wa Allah.
Cikin rahamarsa wanda in an zo wajenmu Allah yake biyan buƙatar bayansa, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nake ƙara kira kowace irin matsala, kuma komun daɗewar matsalar, da izinin Allah. In dai Allah ya kawo ka nan, da yardar Ubangiji Allah zai share ma hawaye. Da haka in za ka taho wajenmu ka zo da zuciya ɗaya, in Allah ya yarda za a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kai da kanka hatta ƙala alhamdulillah. Jiya wani bawan Allah a ƙasan nan ba inda ba a kai shi ba, ƙasan nan har ƙasashen waje an fita an kai shi neman magani, duk gwajin da aka masa ba a ganin cutar. Aka zo nan aka min bayani, na ce da maganin gargajiya da maganin asibiti duk a dakatar da shi. Aka taimaka masa da magani, aka yi masa addu'a, cikin rahamar Allah jiya da kafarsa ya zo nan. Abin mamaki, muna ƙara godewa Allah. In Allah ya yarda zan zo ni da kaina, ba saƙo ba, ba wakilai na ba. Ranar Asabar da ranar Lahadi, mutanen Abuja, na amsa kiranku da izinin Allah. Zan zo Abuja ranar 23 da 24 na wannan wata na tara. Zan gabatar da aiki da izinin Allah a Gwagwa Primary School. Ku zo da safe, zan fara aiki da sunan Allah. Wanda ya zo da izinin Allah buƙatar za ta biya. Insha Allahu, ku yarda da Allah madaukakin sarki, ina hanya.
Gaskiya Zainab, abubuwan da Jibrin yake yi yanzu ya fara tsorata ni.
Au, sai yanzu kika gano?
Kin san duk abin da zai ba Malam Umar Hashim matsala a ma'aikatan nan, to wallahi ba son sa nake yi ba.
Hawwa'u kenan. Ai duk wani mai hankali a cikin ma'aikatan nan ba zai so Malam Umar Hashim ya samu matsala a rayuwarsa ba. Sai dai irin su Jibrin din masu muguwar zuciya.
Ki duba ki ga lokacin da Jibrin baya nan ma'aikatan nan shiru, ba hayaniya, ba komai, ba wani gutsuri tsoma, amma tun da ya dawo yanzu zaki fara ganin abubuwa suna canjawa.
Au, sai yanzu kika gane hakan? Ai lokacin da muna gaya miki gani kike kamar tsanarsa muka yi. Ai ita gaskiya ɗaci ne da ita. Na gode ma Allah da yasa da kika gane hakan da kanki.
Gaskiya ka.
Wallahi ko Sadiya ƙara faɗa mata. Ai nan take wani haƙiƙi cewa kan shi. To Jibrin bai da gwani cikin ma'aikatan nan tunda har zai iya rintsa ido ya ci mutuncin Malam Umar Hashim. Balle ke karan kaɗa miya.
To fa, mutumin fa yau ya shigo. Wannan karan ko da me ya shigo kuma?
To ni da ma na gaida shi ma kawai ɗaga kai ya kalle ni.
Kai gara kai ya amsa maka ma, ni bakinsa ko motsi bai ba.
Mutum ne fa. Ko shi duk da halin ma da ya shiga bai sujuda ba. Amma duk da kun san ɗan adam tara yake bai cika 10 ba.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Jibrin.
Na'am ranke daɗe.
Ka kwantar da hankalinka. Duk wannan soki burutsun da yake ya daina ɗaga maka hankali.
Babu wanda ya isa ya kore ka a cikin ma'aikatar nan ko kuma ya sa ka biya wata shinkafa buhu 100.
Na gode. Na gode ranke daɗe. Allah ya ƙara miki yawan nasarori. Allah ya taimake ki.
Babu komai Jibrin. Ni dai abin da nake so, ka cire duk wata damuwa a cikin ranka. Duk hargagin nan da yake na Umar Hashim, kada ya ɗaga maka hankali. In dai har ina nan babu wanda ya isa ya maka cin kashi.
Ranke daɗe, ai na manta ban ma gama gaya miki ba. Cewa fa ya bani kwana 3 kacal. Wai ko na kawo ta ko kuma na kawo kuɗinta.
Jibrin, ko awa ɗaya ya baka duk a banza. Ka cire wani damuwar Umar Hashim a cikin ranka, balle har kai tunanin wani abu ya shiga tsakaninku da shi.
Na gode ranke daɗe, zan yi kamar yadda kika ce. Kuma sannan na miki alƙawari zan ci gaba da baki haɗin kai 100% a cikin wannan ma'aikatar. Za ki iya taka duk wanda kike so a kuma lokacin da kike so. Allah ya taimake ki. Haka zalika duk wanda yake so ya shiga shaksiyarki, Allah ya taimake ki. Zan ja daga mu yi gaba da gaba ni da shi. Allah ya taimake ki.
Na gode.
Babu komai ranke daɗe, kawo jakan sai a riƙe miki.
Ranka ya daɗe, ka a riƙe mu.
To shikenan Samira.
Jima na sheƙaƙƙe.
Ya kamata a ce kawo yanzu kin cire kanki daga cikin duhu, musamman da kika fito gida mai girma da daraja da mutunta mutane, gidan Alhaji Abubakar Matawalle. Amma ba abin mamaki ba ne ba.
Dama an riga an faɗa, barin hali sai mutuwa.
Ka daɗe kana ɓata lokacinka da irin wannan shashashin kalaman naka Umar Hashim. To ka sani, haushin kare ya fi daɗin lura akan waɗannan shashashin kalaman naka.
Dama haka ne, duk wanda ya nisa baya jin kira. Amma waɗanda suke kiransa akan hanya madaidaiciya, idan ba su gajiya ba, za su ci gaba da kiransa. Idan kuma bai juyo ya dawo kan hanya madaidaiciya ba, to sai su yi masa addu'a kamar yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya umarta yi.
Kaga Umar Hashim, ban zo ma'aikatan nan domin ka mun wa'azi ba. Na ji matsin lambar da kai wa Malam Jibrin. To ina so ka sani, kai gaggawar janye umarnin da ka bashi akan ɓatan buhun shinkafa 100 dai.
Oh, dama abin da ya kawo kenan?
Kwarai.
To abin da nake so ki sani shine, a matsayina na wakilin mahaifinki a wannan ma'aikatar, ba zan taɓa bari in ga cewa za a cuce shi ba kuma in bari. Ba ma shi ba, wanin sama a cikin wannan ma'aikatar in ga za a cuce shi, to ba zan bari ba. Don haka dole sai Jibrin ya dawo da wannan buhu 100 na shinkafa ko kuma ya dawo da kuɗin buhu 100 na shinkafa a wannan ma'aikatar.
Kai ka isa a matsayinka nawa da har zan ce a yi abu ka ce ba za a yi ba? To wallahi ni Hajiya Nafisa 'yar gidan Matawalle na faɗa, Jibrin ba zai biya abin da ka ce ya biya ba. Don haka baka isa ka bawa Jibrin umarni ba, tunda baka da kutsinken gado a cikin wannan ma'aikatar, kai ma ai taimaka maka akai.
Ke mara mutunci!
Kada ki kuskura ki ƙara nuna wa Umar Hashim yatsa ko furta wani mummunan kalami a kansa. Idan kuma kika ci gaba da kuskuren aikata yin haka, to tabbas za ki gane bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Baɗa yaji kake ko baɗa iska? Ba kai ɗan koransa ba. Shi ma ina so in sani wani kare ne shi a cikin karnuka. Don ko karan kaɗa miya bai kai ba, kuma ina so ka sani wannan ɗaga muryar da ka min a bakin aikinka.
Sai me dan kin koren da ka aikin? An gaya miki da iya wannan muke cin abinci? Da cin mutuncin ɗan adam irin naki, gara mutum ya bar wannan aikin. Duk da dai albasa ba ta yi halin ruwa ba, ko baki da hurumin da zaki kore ni daga cikin wannan ma'aikatar, tunda ke ba ma'aikaciyar wannan ma'aikatar ba ce. Umar Hashim ne kadai zai iya korata daga cikin wannan ma'aikatar, kuma wallahi idan kika sake sai na wawwanka miki mari.
Kaga. Baɗa yaji. Ƙyale ta. Lokacin sallah yayi. Kuma abin da nake so ki sani shine ni ne shugaban wannan ma'aikatar a yanzu. Sannan kada in ƙara ganin ƙafarki a cikin wannan ma'aikatar. Idan ki ƙara shigowa cikin wannan ma'aikatar, to wallahi duk hukuncin da ne miki, ki kuka da kanki. Kai kuma saboda na maka magana na ce sai ka dawo da buhu 100 na shinkafa da aka ɗauka ko kuma kuɗinsu, to shikenan. Ina so ka sani wallahi sai ka dawo da su. Kuma ina so ka gane, ka je ka ci gaba da bautar da babu yanci a cikinta. Malam Ali, mu je mu sallah.
Ku kuma da Allah kowa wuce ya koma inda zai je. Kun tsaya kun sa mutane idanu? Ranke daɗe. Ya zama wajibi ki kawar da waɗannan da suke ƙoƙarin kawo rayuwarki karan tsaye. Allah ya taimake ki.
Wancan baɗa yajin tashi ta ƙare. Na kore shi kuma ya koru.
Da kyau ranke daɗe.
Shi kuma Umar Hashim zan ƙara ɗaga masa ƙafa har sai ya raina kansa. Duniya ta san ba kowa ba ne shi. Sannan na tankaɗe ƙeyarsa.
Hakan ma yayi, Allah ya taimake ki. Bismillah. Allah ya taimake ki. Allah ya tsare gaban ki, ya tsare bayan ki. Allah ya ƙara luɗufi. Har mai ma'aikata kenan. Ma'aikata taku, dukiya taku, Hajiya Nafisa Abubakar Matawalle. Buɗe gate! Yar mai ma'aikata za ta fita, ɗan wahala kai ma.
Ranka ya daɗe. Ba gashi mafita ta samu ba, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In ka duba idanun su kaf ma'aikatan nan, babu wanda yake jin daɗi. Saboda babu wanda ya zaton za ta zo, sai gashi bul ta bullo, ranka ya daɗe.
Gaskiya ne Samira. Na yadda da ke, na yadda da shawararki. Samira ƴan lelan Jibrin.
Na gode da wannan karramawa, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Ka je kai sallah kan lokaci ya ƙure.
A'a Samira, ba zan taɓa sallar jam'i tare da su Umar Hashim ba. Sai idan da ta sallar akwai sauran ma'aikata, ni ma sai mu namu jam'in ni da su.
Shikenan ranka ya daɗe.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba, muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna bada maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna bada sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annu, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da magani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, Za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janun Farmasir Gobir saman Bene.
Yawwa, bari in turmushe wani ɗan kagakin. Yawwa. To mu je.
Malam Audu, ka ga laifin Jibrin ne?
Ni ban ga laifinsa ba. Mafitarsa iduwa.
Haka batun yake, inda za a share ma hayanka, ai can za ka yi kukanka.
Wannan gaskiya ce magana ka, inda fa annabi yake ita ce Madina. Yawwa, ma gaya maka gaskiya.
Malam Audu mai maganganu.
Ka san rayuwa ce sai ana ɗan wurgina an ba a wurgina abubuwa ba su tafi yadda ake so ba.
Zainab, wai shi wannan Jibrin ɗin yayi yana tunanin wai wayo yayi ne? Bai san wuƙa ya ɗauko kuma luma wa cikinsa ba.
Ito, aikin san an ce mai uwa a bakin murhu baya cin tuwo gaya. Ya yi haka ne a cikin ma'aikatan nan don a ƙara jin tsoronsa ko?
Gaskiya ne.
Ya taho da Hajiya Nafisa ne. Ya sanar da ita ta shigo ta yi wa Malam Umar Hashim rashin mutunci. Ke ni fa Malam Baɗa Yaji ya burge ni sosai. Garin neman gyara ake samun barna.
Ai ko gagarumar ɓanna ma kuwa.
Jibril ne fa zai aikata abin da ya fi haka wallahi.
To ai irin su Jibrin ko naman jikinka kake yanka kake ba su sai sun zage ka.
Irinsu suna da yawa cikin duniyar nan. Sai dai addu'a Allah ya shirya shi in yana da rabo.
Amin.
Allah ya kyauta.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza.
Yanzu shi Jibrin yana ganin haka shine mafita kenan a tattare da shi.
A'a. To idan yana ganin haka shine mafita a gare shi, ai ni ma tsari na shine mafita a gare ni. Saboda aikin nan da nake dai amana ce a nan ma'aikatar, kuma ba zan taɓa bari in ga za a ci amana ba kuma in bari. Kuma wallahi ko dai kuɗin buhu 100 ko kuma wallahi buhu 100 shinkafa sai ya dawo da shi. Shine ka'ida ta kawai.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara maka lafiya ranka ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya. Ku zo mu je ofis. Ai haka shine daidai ai. Haba Alhaji.
Kin san shi tsuntsu mai wayo, tauya ake kama shi. Shi na a tunanin shi Jibrin wai wayo ya.
Wallahi so tari, oga wani lokaci yakan bani mamaki idan yayi wani abu da kika san ba dan adam ba. Duk da yake Allah kan cire rayayye a cikin matacce, haka zalika kuma ya cire matacce a cikin rayayye. Wallahi da a ce zai yi halin mahaifiyarsa da ya zauna lafiya.
Kin san su wasu mutane wani irin tunani ne da su. Shi yasa Bahaushe yake cewa kamanninka tunaninka.
Haka zalika wasu mutanen kwakwalwarsu kamar ta mandiriki haka suke. Duk yadda za a yi da su su fahimta, tunaninsu guda ɗaya ne, ba sa taɓa ganewa. Idan ko za ki kwana kina yi musu alkhairi, da zaran kin bar gurin ba zai hana fa in sun tashi su zage ki ba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. A'a, watakan ku kuna nan zaman ku, gem ɗinku kawai kuke yi hankalinku kwance.
Matsa min in zauna kawai.
To Malam Sale, in banda abanka, faɗan da ya fi ƙarfinka ai ya fi daɗin kallo.
Ƙwarai da
Ko mun je ni da Malam Audu ma mi zami a wurin. Da zuwan mu da rashin zuwan mu duk ɗaya ne. Ko ba haka ba soja?
Sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ni na so a ce Allah ya ba Baɗa Yaji sa'a ya wanke Hajiya Nafisa da mari. Saboda ta daina Umar Hashim. Ai.
Ko da abincinsa ya ƙare a wannan ma'aikatar.
Wallahi kuwa.
Bata isa ba. Domin shi mai girma Matawalle ba irin mutumin da yake hawa kan maganar 'ya'yansa ya zauna ba ne. Duk yadda kuke da shi, idan ka saba masa sai ya hukunta ka.
Wannan gaskiya ne. To wai sojan ma'aiki in baccin gurɓatacce ma irin tunani irin na Hajiya Nafisa, ta ya za a yi mutum ya aikata laifi a kama sa dumu-dumu da hannu a cikin wannan laifin a yanke masa hukunci, wai ke ki zo ki ce ba haka ba saboda tana gadarar dukiyar mahaifinta ce?
To ai akwai jagorori. Ba da ita ake juya dukiyar mahaifin nata ba ta kasa. Aka ture ta, aka kawo Umar Hashim ya zauna kuma yake tafi da al'amarin daidai wa daida.
Wannan gaskiya ne.
Shi ma sassan nasa na gangara yake zuwa ya kusa ya kwari.
A wa'adin sa'i.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To, game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu, to ba wannan matsalar ba ne. Maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sabida wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa, duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin lahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 36.
Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsaloli nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV.
Cibiyar mu ta Al-Ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Amarya, kin sha ƙamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki?
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce, ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan ke na can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa mu.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon, maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana?
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya yin komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.